Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 14.
Sai a lokacin ya ɗaga hannun shi ya mayar a kan sitiyarin. Gaba ɗaya ya fahimci so take ta dawo da halinta da ta aro tun a yammaci. Ki faɗa mini menene farashin fara'arki, ni kuma zan siye ta duk darajarta. A mance da abin da ya riga ya wuce don Allah. Ba kuɗinka nake so ba, ka sani. Ko ma menene ki faɗa zan yi miki. Ko ma menene fa ka ce? Ko menene Fauziya ki faɗa? Planning nake so in yi na shekaru 5. Wani wawan burki da ya ja ya sanya ta ta ƙara rungume mama tsam a ƙirjinta, yayin da kanta ya kusa gwaruwa da jikin motar. Umma, ina safar Sabir ɗin? Na manta ban ɗauko ba. Fitowa Saudat ɗin ta yi da safar a hannunta, lokacin Yasir ɗin ya koma ɗauko backpack ɗin shi a ciki. Taje sumar kan shi ya yi, zuwa siririn sajen da ya ƙawata fuskar shi, zuwa kuma ɗan guntun gemunsa da ke kan tsirowa, kuma alhamdulillah yana samun ban ruwa da taki kamar yadda ya kamata. Kana ya bi ko'ina na ilahirin jikin shi da turare kafin ya saka ainihin hannun rigar shi. Fitowa ya shiga ɗakin iyayen shi su ma ya ɗauki turaren mahaifin shi ya ƙara. Daman tun jiya ya roƙe shi kuma ya yi mishi izini, ko duka zai feshe ba zai damu ba, domin yau rana ce ta musamman a gurin shi. Tsayawa ya a gaban mirror ɗin Umma yana kallon kanshi. Yau rana ce ta musamman. Wata farar riga ce a jikin shi ƙal, wadda ya ɓata lokaci wajen wanke ta da kuma goge ta. Ba shi da ja kan cewa a lokacin da zai dawo da ita za ta kasance a rine da kalolin marker da kuma biro. Yau zai kammala rubuta exam ɗinsa ta WAEC, saura NECO kuma. Daga yanzu zai tashi daga matsayin ɗan sakandare domin za su yi kandi a yau. Yaya head boy, za ka sa ƙaninka ya yi latti fa, cewar Saudat daga waje. Zanin da ya rufe fuskar ƙanin shi mai shekaru 1 da ke kwance ya yaye mishi, sannan ya gyara masa kwanciya saboda numfashinsa da yake fita a wahalce ya dinga fita da kyau kafin ya fito. Saudat ta riga da ta saka wa Sabir safa da kuma sandal, don haka yana fitowa ya zura nasa takalmin kafin ya je ya ɗauko keken shi ya goya shi a kai. Saudat na bin su da addu'ar kariya, kuma sai da Yasir ya tabbatar sun yi addu'ar fita daga gida kafin su bar gidan. Suhail dama ya riga da ya yi gaba, don har gobe a ƙafa suke tafiya da shi da abokansa. Fefa ta yi daɗi ta yi wahala a ranakun da invigilator suka hana shiga da esco. Da yawa a cikin ɗalibai sukan kwatanta makomarsu a wannan gaɓar. Da yawa kuma an yi dabsu da komai, amma ranar da sakamako zai fito sai a ga saɓanin tunani, saboda ita kanta esco ɗin shirme aka kwafa. Amma ba wannan ba ne damuwarsu a wannan rana. Gurbin ajiye tarihi suke nema a zuciyoyinsu, suturinsu da kuma na'urorinsu, don yawancinsu sun zo da waya, sai dai waɗanda ba su da shi kamar irin su Yasir ɗin. Sai dai fa, yanda ake jawo shi ta ko'ina aka shiga hotuna su ma har ya fi masu wayoyin farin jini. Rubutu ne ko ta ina a jikin shi. Hango ƙaton zanen zuciya a bayan rigar Yasir ɗin wanda aka zana da jan marker, a ciki kuma aka rubuta "With love, Yasmin." Ya saka ‘yar uwarshi a mukami wato head girl ta ƙarasa ta cakumi wuyan tankifa suka kaure da faɗa. Ki na takalar abincin nan Raina. Fauziya ta tsawatar mata da kakkauran murya bayan ta goge wa mama gaban rigarta da ya ɓaci da maiƙon kifi da hankicif ɗin hannunta wanda ya kasance mai laushi. Zumburo baki Raina ta yi tana kallon Alhaji Tahir. Ya murmusa tare da tallabo 'yar fuskarta a cikin tafin hannunsa. Yaya aka yi ne sarauniyata? Ya tambaye ta da kulawa cikin muryar shi. Daddy, ba ni son wannan abincin. Ta ce tana riƙo hannun rigarsa. Fauziya kamar jira take yi ta hauta da masifa. Kin san Allah, ko za ki mutu sai kin ci abincin nan Raina. Ba ki da aiki sai tsurfa. Ki ce ba kya son wancan, ba kya son wancan. Kin san mutane nawa ne suke neman abin da kika samu kike ci a kullum suka rasa? Haba Fauza, menene abin ɓacin rai a nan? Kina magana da 'yar shekara 6 amma kamar kina magana da sa'arki? Bata tanka ba, ta mai da hankalinta ga mama da ke ƙoƙarin ɗaukar gilas ɗin ruwa ta sha da kanta. Don haka ta je ta taya ta riƙewa tana kurɓar ruwan a hankali, har sai da ta ɗaga kanta alamun ta ƙoshi. Ya ishe ki mama na? Ta shafa gashin kanta mai cike da laushi wanda hakan ya saka shi nannaɗewa. Gyaɗa kai ta yi tare da murmushin da ya saka gefen kumatunta ya ɗan lotsa, kasancewar ita ma Fauziya murmushin ne akan fuskarta. Ayyanawa take yi a ranta, idan Allah zai bata yara dubu kamar mama ba za ta gaji ba. Bata san menene wahalar reno a kanta ba, ga ta da shiga rai, ga kyau, ga fara'a, don haka sanda take mata daban ne a cikin zuciyarta. Sarauniyata, me kike son ci? Alhaji Tahir ya maida hankalinsa akan Raina da ke wasa da fork ɗin da take cin chips da kuma egg wanda ke cikin plate ɗinta.
Duk ta gama dama shi da ketchup da kuma baked beans wanda aka zuba mata a gefe. Alama ta yi masa da ya kawo kunnensa, ya kuwa matso tamkar wani sakarai, ya rankwafo, kana ta raɗa masa. "Kek nake son ci." Fauziya ta sake amshewa a fusace. "Ai kuwa Raina, ke da sauka hala ina ga sai a cikin kabarinki inda ana ramewa. Duk kayan makulashe da siga su ne abincinki a ko da yaushe. Haka zaki ta zama fukun-fukun ɗin kumatu kamar an saka miki yis, ciki kullum kamar mai shirin haihuwa." Rai a ɓaci Alhaji Tahir ya miƙe, ya sauke Raina daga kan kujera, sannan ya ja ta za su bar ɗakin baki ɗaya. Da sauri Fauziya ta miƙe ta fara bin su a baya tana faɗin, "Ti, za ta yi shirin tafiya school fa." "Ba za ta je ba," ya amsa mata a taƙaice kuma a fusace, daɗi kuwa kamar ya kashe Raina. Fauziya ta ci gaba da bin shi har suka fita farfajiyar gidan, aka ƙaraso mishi da motar shi wacce da ita zai fita. "To zancen zuwa ofisin alhazan fa?" "Direba ya kai ki," shine amsar da ya bata, yayin da aka buɗe mishi mota ya fara saka Raina a ciki. Kafin shi ma ya shiga, babu ɓata lokaci suka bar gidan tana kallon su. "Umma, wallahi yau masu mata sun yi faɗa akan yayanmu." Sallamar Suhail kenan bayan ya bankaɗe ƙyauren gidansu ya faɗa ciki. Ya kuwa yi sa'ar samun Saudat a ƙarƙashin inuwar darbejiya wacce ta ƙara girma da kauri a yanzu. Inuwarsa kuma ta lulluɓe tsakar gidan baki ɗaya. Zaune take tana ƙulla sana'arta, sai yaronta da ke gefe yana wasa da igiyar tabarma. Da sauri Yasir ya riƙo Suhail ya rufe masa baki da tafin hannunsa, amma ya riga da ya fasa ƙwan. "Ni ma na gani Umma, har da marin mai jan ɗan kwali aka yi, aka kuma yaga mata hijabi." Sabir ya ƙarasa cikin nishaɗi, amma kuma suna haɗa ido da Yasir ya ga irin kallon da yake yi masa, sai ya sha jinin jikinsa, tare da sauke kansa ƙasa yana matse baki. "Ashe yayanmu, zo ka bani labari, wace ce amaryarmu a ciki? Wace ce ta yaga hijabin ko kuma wa aka yagawa?" Hankali a tashe ya ce, "Umma, amarya kuma?" "I mana, amaryarka mana, tunda har an fara faɗa ba gwanda a yi a tantance ba, abban ku ya je gidansu ɗaya daga ciki a raba gardama ko? Ko ƙarya aka yi maka ne?" "Wallahi wallahi Umma, ni ban taɓa kula ɗaya daga cikinsu ba," ya ce yana durƙusawa a gabanta domin ta yarda da shi. Cikin idanun shi ta kalla tana karanto saƙon da yake ciki. Ta san yaranta ciki da bai, tana gane yanayinsu idan suka faɗa mata gaskiya ko kuma suka yi mata ƙarya, domin ta sadaukar da baki ɗaya nutsuwarta wajen ganin ta ba su kulawa yadda ya dace. Ta koya wa kanta zama abin da suke buƙata ba tare da sun nema a gurin wani ba, ballantana ta ga ba daidai a rayuwarsu ba. Tana zame musu ‘yar uwa a lokacin da suke buƙata. Takan zame musu ƙawa, uwa, malama, majingina, abokiyar shawara, abokiyar cin mushe, wani lokacin har matsayin uba takan ɗauka idan buƙatar hakan ta tashi. Don haka ba ta da haufi a kansu su duka. Ana cewa ba a shaidar ɗan yau, amma ba wai tabbaci take da shi a kansu ba. A'a, a kan tarbiyyar da ta ɗauki shekara da shekaru tana gina musu block bayan block take da tabbaci. Sauke idanunta ta yi a cikin nasa, ta mai da hankalinta akan abin da take yi tana faɗin, "To yaya aka yi ka bari suka yi faɗa a kanka idan baka kula ko ɗaya daga cikinsu?" Ɓalle maɓallin rigar tashi ya shiga yi, sannan ya cire ta ya juya bayan rigar, ya gwada mata zanen heart ɗin. Kana ya ce, "Ashe wai timekeeper ta rubuta wannan a jikin rigata, ni kuma ban san sunanta Yasmin ba. Shine ita kuma head girl ta kama ta da faɗa, saboda wai ashe tana yawo tana faɗa wa mutane ni saurayinta ne, saboda muna aikin makaranta tare, su kuma mutane gaba ɗaya sai suka yarda. Ni kuma wallahi ba son ta nake yi ba." "To me yasa baka son ta?" Ta tambaya, domin ta ji ra'ayin shi akan soyayyar baki ɗaya. Sai ta san da wani irin kalamai za ta yi amfani da su domin ta taushe shi. "Haba Umma, duka duka shekaru na nawa? Yanzu kafin na gama karatu in samu aikin da zan yi aure, ai wannan yarinyar ma ta haifi 'ya'ya." Ta murmusa. "Haka ne, amma daga yanzu idan ka lura wata tana son ka kuma baka ra'ayin kula ta, ka yi ƙoƙari ka fahimtar da ita saboda kada a sake yaga ma wata hijabi." Ta ƙarashe maganar da raha, domin ta san Yasir ciki da bai, abu ne mai sauƙi ya ɗauki wannan abun a matsayin damuwar da zai saka a ran shi ta kuma dame shi. "To Umma, yaya za a yi na gane idan wata tana so na?" Sakin baki ta yi, domin iya gaskiyar shi yake tambayar ta. Lalle kamar yadda ya faɗa ne, shi ɗin nawa yake? Ta kaɗa kai da baki ta ce, "Turƙa shi, yanzu dai ku canza kaya ku ci abinci, sai mu ƙarasa hirar anjima." Miƙewa ya da to, ya ɗauki Sabir ya fara ɗauraye shi, saboda ƙwallon da suka sha a makaranta har ƙasa a kan shi. Ya shirya shi ya zuba mishi abinci kafin ya shiga nashi shirin. Sahel kam yanzu ya iya kula da kanshi sosai, babu abin da ake yi masa.
Sarauniyar babanta, yau ma da ke aka zo ofis ɗin? Alhaji Abdu ya miƙa ma Raina hannu suka gaisa. Hannayenta da suka ɓaci da kek ta goge a gaban rigarta kafin Alhaji Tahir ya yi yunƙurin miƙo mata tissue. Sannan ta riƙe hannun Alhaji Abdu tana girgizawa da iya ƙarfinta, kamar yadda ta ga kowa yana yi idan za su gaisa. Ko da ta lura cewa hannun baya jijjiguwa yadda take so, sai ta saka hannuwanta guda biyu ta hau jijjigawa. "Ai kai ma na ga ofis ɗin Daddy na ka zo." Ta ce bata bar jijjiga hannun nashi ba, har sai da ya zare nasa hannun a cikin dabara. "To ai ni abokinsa ne," ya faɗa yana amsar fayil ɗin da Alhaji Tahir ya miƙo mishi domin ya duba. Sai dai bai yi aune bai sake jin muryarta a cikin kunnuwan shi. "Haba, mamanku ne friend ko kuma school ɗinku ɗaya?" Ta daɗa matsowa gaban shi akan makeken table ɗin da take har tana ture wasu takardu da ƙafarta. Bai samu damar amsa mata ba saboda abin da yake karantawa ya ɗauki hankalin shi. "Tahir, menene wannan?" Ya tambaya yana ɗan yamutsa fuska cikin ruɗu. Murmushin kan fuskar Alhaji Tahir ya ƙara faɗaɗawa. "Abin da kake gani shine deal ne mai mugun kyau nake faɗa maka. Riba za mu samu ba kaɗan ba." "Riba? Da aka siyar da menene?" Ya ɗago yanzu yana sake dubansa. "That is the best part. Baya buƙatar wani wahala da ɓata lokaci. Funding kawai suke buƙata na project ɗin da kake gani a wurin, kuma cikin wata 3 za a mayar mana da ninki ukun abin da muka bayar. Ko yaya ka gani? Kawai kuɗi za mu zuba mu ma mu samu kuɗi." Ya ajiye fayil ɗin a saman tebul ɗin sannan ya yi baya, ya jingina da kujerar da yake kai tare da jan dogon numfashi. Yana bin Alhaji Tahir ɗin da kallo. "Yaya kake abu kamar ba ɗan kasuwa ba, Tahir? Kamar yau ka fara kasuwanci? Kamar baka san rule na kuɗi ba? Babu wahalar da baka sha ba domin tara abin da kake da shi a yanzu. Kuma kowane ma'aikaci da ke ƙarƙashinka ko kuma wani sashi na TK Kingdom, albashin da ake biyansa daidai ne da aikin da ya yi, daidai ne da guminsa na wahalar da ya yi. Sai kai ne da baka yi komai ba za ka yi tsammanin wasu daga sama za su ɗauki zunzurutun kuɗi su baka siddan? Gaskiya idan bacci kake yi ka farka." Dama ya yi tsammanin sai sun kai ruwa rana kafin ya amince, don haka bai damu ba ya jira shi. Sai da ya dasa aya kafin ya ce, "Abdu Hamisu, ka gama?" "Ina gama, Tahir Kamal Jama'are." Tahir ya ɗan saki dariya kaɗan ganin har ya shaƙa. Sai da ya ciro wayar shi ya shigan Raina YouTube saboda ta fara damunsa. Kafin ya matso ya ɗora hannunsa a saman teburin ya harɗe guri guda tare da tattaro dukkan nutsuwarsa ya ce, "Yau muka fara funding project muna rubutawa ne? Ko a tunaninka bani da zurfin bincike akan abin da idan ana son cutata ba zan gane ba? Wallahi ba dan amanar da ke tsakanina da kai ba, ko labarin an yi ma ba za ka ji ba. Shi yasa na jawo ka ciki domin kai ma ka mori arziki. Tahir, wai me ka ɗauki rayuwa ne? Waɗanda suka fi ka arziki da bunƙasa ma ana cutar su. Ka ba a sannu kawai." Sunkuyawa ya buɗe durowa ya ciro wasu takardu ya ajiye wa Alhaji Abdu a gabansa. "Gashi, na tura har babban branch ɗinsu da ke China an duba min, kuma a nan aka bincika min manyan branch ɗinsu da ke Germany da kuma Mexico. Kuma a nan Afirka gaba ɗaya suka yi rabin project ɗin, kaga riba biyu kenan." Ya ɗaga takardun ya duba su da kyau kafin ya ajiye. "Shikenan, ka bari zan yi tunani kafin mu san abin yi." Ya murmusa. "Haka nake son ji. Hidima na samu ba wasa tun da shi muka fito yi." Ya miƙe yana faɗin, "To ni ina da wasu ayyukan a gabana. Zan ƙoƙarta in gama komai a cikin satin nan saboda Malika ba ta jin daɗi wallahi." "Allah sarki, jikin ne?" Ya tambaya cikin kulawa. "Ka san da sanyi ya fara zuwa su kuma sai ciwon su yayi ta tashi." "Allah ya sawaƙe. Amma ka gama tunani mu yanke shawara akan wannan deal ɗin kafin ka tafi." "Insha Allahu," ya ce tare da miƙewa da niyyar tafiya. "Amma kamar nawa ne daman da kake niyyar zubawa?" Miliyan 200. Alhaji Abdu ya gyaɗa kai alamun gamsuwa. "In dollars?" Ya ƙarasa. "Menene? Tahir, are you mad?" Ya tambaya a kiɗime. Alhazai sun gama shiri saura tafiya. Daga gidan Alhaji Tahir za su wuce, don haka masu tafiya waɗanda suka haɗa da Hajiya Hauwa, Hajiya Jummai da yaranta biyu, sai kuma ita Hajiya Fauziya. Bayan su akwai Alhaji Kalabu da matan shi duka uku, sai kuma iyayen Hajiya Fauziya da yayinta dukansu, wanda gaba ɗayansu Alhaji Tahir ne ya biya musu za su haɗu a airport. Shafa fuskar mama da ke hannun Hajiya Farida ta yi, ƙwalla na taruwa a idanunta. Bata ji irin abin da take ji a ranta a yanzu ba a lokacin da ta tafi ta bar Raina tana kamar ta. Sai take ji kamar bata yi wa yarinyar adalci ba, domin haƙurinta ya yi yawa. Sannan lokacin da ta bar Raina a wurin Ummi ta barta, tana da tabbacin za ta samu cikakkiyar kulawa.
Duk da lokacin da ƙyar da su goshi Alhaji Tahir ya yadda, shi dai sai dai a bar wa 'yar uwar shi ita. Sai da ta gwada mishi idan bai amince ba ta fasa tafiyar, kuma a tare za su je a lokacin kafin ya amince. Hijabin jikinta Raina ta ja. A hankali ta saukar da ganinta zuwa kan yarinyar da ta yi kamar za ta fashe da ihu. "Anti, zan bi ki." Ta yi maganar cikin muryar kuka. Wani ɓangaren na zuciyarta na son jin tausayinta, amma ta san yanzu ƙwarai sai ta yi mata abin da za ta ɓata mata rai, don haka ta haɗe ranta. "Kin san Allah, idan aka kira ni da complain ɗaya akan ki Raina, tun daga can zan sayi bulala da zan shiga jikinki da ita. Don haka ki nutsu, ki dinga fitowa da assignment ɗinki daga kin dawo daga makaranta a taya ki, ba sai da safe idan direba zai tafi ya dinga jiran ki ba. Ki nutsu ki ci abinci, kuma ban da yawan kallo a TV ko kuma a tab. Kuma in ji labarin kin roƙi wani kek, ki ga yadda zan yi da ke." Ta ƙarasa murya tana sarƙewa domin kuka ne yake son zo mata. Tunani take yi waye zai iya haƙuri da halin Raina ba tare da ta cika mishi ciki ba. Kuma tana gudun kada a mayar mata da hannun agogo baya akan ƙoƙarin da ta fara yi a kanta. Shi yasa da a ce Alhaji Tahir wani ne, to da ƙanwar Ummi za ta ba wa ita. Hajiya Lubabatu ce ta ƙaraso ta zo ta janyo Raina da ke jikin Hajiya Fauziya. "Ai da kunne na kika zo kika kama kike zuba wannan kashedin Fauziya. Sai in daɗa ɗaukar su da muhimmanci domin wannan maganar ta masu hankali ce ba wai ta ƙaramar yarinya ba." Ta shiga girgiza kai. "A'a wallahi Adda, yarinyar ce ba ta jin magana wallahi, ga shagen taurin kan tsiya. Ina tsoron kada ki sha wahala da ita." A lokacin ne Alhaji Tahir ɗin da ake jira ya fito yana gyara hularsa. "Mu tafi ko?" Ya ce da su ba tare da ya zauna ba, domin lokaci ya riga ya tafi, dama shi zaman jiran shi kawai suke yi bai dawo ba. Yanzu ma a gaggauce ya dawo ya shirya, kuma da ya ga tashin su bakin aiki zai koma sai dare. Ba don saboda kasancewar shi a gurin Hajiya Lubabatu bata fasa maida wa Fauziya martani ba. "Banda abinki Fauziya, yara nawa na raina kuma na aurar, sai karamar yarinya kamar Raina ce za ta gagare ni? Kada ki ji komai, za a kula da ita fiye da kina nan ma, kuma za a yi mata duk abin da bata samu a nan ba ma. Idan kika dawo sai kin sha mamakin ta." "Allah ya sa," ta amsa a lokacin da Alhaji Tahir ɗin ya zo ya ja akwatinta zai tafi da shi. Ta sumbaci mama hawaye na ƙwace mata, don haka ta wuce ba tare da ta sake yi wa Raina ko da kallo na biyu ba. Haka sauran mutanen suka rufa mata baya suna yi musu bankwana. Amma da Hajiya Lubabatu ta sani da bata yi kalaman tabbatarwa akan Raina ba, domin bala'in da za ta takalo mata Allah ne kaɗai zai iya magance mata shi, domin tabbas sai ta faɗa ciki tsamo-tsamo. "Sai me za a wanke kuma Umma?" Yasir ya tambaya yana zama akan botikin fentin da ya gama shanya barguna a ciki wanda ya wanke. Yana haki sama-sama. A kaikaice ta kalle shi cikin gatse. "Saura ni, tunda ni kaɗai ce abu mai dauɗa a cikin gidan nan." Kana ta mayar da hankalinta akan kafar Sabir da take yankewa farce da reza. Ɗan ciza labbansa na ƙasa yana murmushi, abin da ya zame masa wata ɗabi'a musamman idan ya ji kunya ko kuma ɓacin rai. "To ai Umma, ke ɗin dama idan zan samu ai zan iya wankewa." Hannu ta kawo da nufin mangaje shi, ya yi saurin kaucewa yana dariya, domin dama ya tsammaci haka. "Allah Umma, zaman haka ne ba daɗi. Ashe ma gwanda idan mutum na zuwa makarantar." Ya riƙe igiyar shanyar daga yanda yake tsaye, domin yana tsoron ya koma kusa da ita ta gama hucewa a kansa. "To kaga ai da abban ka bai hana ka koyan sana'a ba ne, da sai dai ka buƙaci lokaci amma ba dai yayi maka yawa ba." Matsa bakin sa ya alamun baya son tankawa akan maganar. Ta kalle shi ta girgiza kai kafin ta ci gaba da cewa, "Kuma ai abin yi baya ƙarewa. Ka shiga ka ɗebo mana shinkafa da yawa mu gyara, kaga mun rage aiki daga nan sai ɗiba sai dafawa kawai." "To, ni dambu ma nake so in koya wallahi." "Dambun tsaki ko kuma na shinkafa?" "Kowanne, ina ga yanzu shi kaɗai ne ya rage ban iya a girki ba. Amma tuwo idan na tuƙe shi ko gwaggwa albarka." Ya ƙarashe maganar da alfahari. "Lallai ma, abban ka zan faɗa wannan zancen ya sanar da gwaggo." Dawowa wurin zaman shi na ɗaziya yana faɗin, "Ki rufa min asiri Umma dan Allah, kada idan na je hutu ta ji daɗin girki ta hana ni dawowa." Nan suka saka dariya har da Sabir kafin Saudat ta ce, "Kaga, yanzu yayi wuri, sai ka bari zuwa an gama gyaran shinkafar kafin ka je ka siyo kayan dambun. Ka roƙi Danejo ta san maka zogale sai ka tsinko." "Mu ma dai shuka zogalen nan za mu yi mu huta Umma, tunda akwai wuri har biyu da za mu iya dasawa a tsakar gidan nan." Daga kafaɗa ta yi. "Ga fili ga mai doki nan Yasir, ai gidanku ne ba namu ba." Yanzu kan miƙewa ya domin ya wuce ya yi abin da ta umarce shi.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.